Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Halin da ake ciki a yanzu haka, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa dangane da ƙungiyar AES. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda mutane da yawa sun fito suna da tofa albarkacin bakinsu dangane da ƙungiyar AES. Wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, na san cewa ka san a yanzu haka ƙungiyar AES a koda yaushe fafutukar da take shine ta ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun samu ci gaba. Wanda mutane da yawa a halin yanzu suna ta bayyana cewa muddin a yanzu haka wannan haɗin kai ya ci gaba tsakanin waɗannan ƙasashe, to tabbas za a samu gagarumin ci gaba wanda mutane da yawa ba su taɓa tunani ba. Domin a halin yanzu duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso yana alfahari da wannan ƙungiya ta AES. Ba don komai ba illa ganin yadda take kawo tsaro a waɗannan ƙasashe, haka zalika kuma take taimakawa waɗannan ƙasashe domin su ci gaba a kodayaushe. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
A nan gida Nijar, jagoran kafofin watsa labarai masu zaman kansu na jaridar Air Info da gidan rediyo Sahara FM cewa da Ibrahim Manzo Jallo shine amintaccen mutumin da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya amince da shi, kana ya bashi mukamin shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa ONC a wannan mako. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce habayo kai wannan zaɓi yayi, billahi lazi wannan zaɓi yayi daidai yadda ake buƙatar sa. Hakan ta faru inda mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya yi dogon nazari kamin ya zaɓi mutumin da zai damƙa wannan amana ta jagorancin wannan hukumar sadarwa ta ƙasa. Ta ce malam ai sanin kowa ne a nan gida Nijar, fitaccen ɗan jarida Ibrahim Manzo ƙwararren ɗan jarida ne wanda kamin ya wallafa labari sai ya yi masa binciken ƙwaƙwaf ya tantance shi kamin ya wallafa shi, wanda hakan ke sa jama'ar da ke bibiyar labarai a kafofin sada zumunta da zaran sun ga bayanin labarin da Ibrahim Manzo Jallo ya wallafa a kafar Air Info, to babu tantama jama'a na tabbatar da cewa wannan ingantaccen labari ne Ibrahim Jallan ke badawa. Gashi ko daman kasan ya riga ya lakanci wannan aiki ƙwarai kau, tunda dai gashi daman babban masani ne a wannan fannin na harkar watsa labarai. Ta ce malam ka duba ka gani ma irin ga yadda mai girma shugaba Abdulrahman Tchiani ya bincika ya duba ya naɗa wannan shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa Ibrahim Manzo Jallo, wanda daga ɓangaren jaridu masu zaman kansu ne aka zaɓo shi. Sannan shugaba Tchiani ya ce shi ya zaɓa. Ai habayo.
Kaga abu yayi ƙwarai kau, tun da daman ƙasar shi shugaba Abdurrahman Tchiani da ɓangaren jaridu na gwamnatin da ɓangaren jaridu masu zaman kansu duk ɗaya suke gare shi, ba wai wani bambanci ko wani a'a. Daman shugaba shi Tchiani kasan kowa nashi ne, in dai ka iya aiki ka kware, in daga ina kake, abinda da yake buƙata a yi wa ƙasa aiki. Kuma ka ga sai da ya bincika ya duba ya lalabo gwani, gwanin ma na gwanaye, billahi lazi Ibrahim Manzo Jallo Tchiani ya ce taho kai na zaɓa, riƙe mun wannan hukuma, a tsare a kula, a tsare gaskiya, a kula da kyau. Hukumar ta sadarwa ta ƙasa wadda mai girma shugaba Tchiani ya ƙawata ta hanyar saka hannu kan wani ƙudurin doka daidai a wannan mako, inda dalla-dalla ɗauke da bayanai daban-daban na tsare-tsaren ayyuka da matakan da ake buƙatar a kiyaye da matakan da ake buƙatar a aiwatar da sharuɗan da suka cancanta a girmama suna nan a rubuce a cikin wannan ƙudurin doka na kahuwar wannan hukumar ta sadarwa ta ƙasa. Masha Allah, to wai ma jama'a wai me ke faruwa ne? Menene ke faruwa a ɓangaren ofishin hukumar jami'an kwastan duwaniye? Wato tambaya ce wadda jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta azawa kanta a wannan mako akan shafinta na farko. Jarida ta ce habayo ganin cewa a cikin tsawon shekaru 2 kacal kwana tashe maye-mayen daraktoci DJ na hukumar jami'an kwastan duwaniye ɗaya ɗaya guda uku aka nada a cikin shekaru 2 kacal. Jarida ta ce bayan afkuwar juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli na 2023 a dai ita wannan hukumar jami'an kwastan duwaniye a cikin shekaru biyun an yi zamanin Kanal Abu Ubandawaki, aka zo aka yi zamanin Kanal Ahmadu Mamman Djimrao, sai gashi kuma ta ce a wannan mako shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya tunkuɗe Kanal Ahmadu Mamman Djimrao daga saman wannan kujera ta Deshen Duwan, ya naɗa sabon deshe na hukumar ta Duwaniye Kanal Muhammad Yakuba Siddo. Jarida ta ce haka dai ake ta tahiya, ba wani labarin dalilin da yasa wannan ke faruwa. An bar jama'ar ƙasa a cikin duhu suna ta'azawa kansu ayoyin tambayar neman sanin wai menene ke faruwa ne a wannan hukuma ta jami'an kwastam, wadda a yanzu dai kam ita dai wannan hukuma ta Duwaniye sabon jagoranta DJ shine Kanal Muhammad Yakuba Siddo, wanda ya yi karatu mai zurfi ya kuma samo cikakkun takardun shaida na ɗaukar ilimin iya aiki da samun kyakkyawan horo na iya aiki a ma'aikatan hukuma administration. Wato Kanal Muhammad Yakuba Siddo sabon Deshen Duwan, bayan da ya kammala karatu a makarantun sakandare, karatun babban aji, ya yi makarantar ina inda a can ya samu babban diplom, kana kuma ya ji yayo karatu na ƙarin ilimi da ɗaukar horo a birnin Casablanca na ƙasar Morocco, inda a can ma ya samu babbar takardar shaida ta karatu diplom. Babban darakta Daje na Duwan Kanal Muhammad Yakuba Sido ya yi ta ayyuka, ya yi ta gwada irin tasa hazaƙa da ilimin iya aiki da ya samu a cikin ma'aikatu daban-daban na hukumar jami'an kwastan Duwaniye, inda ya yi ta riƙe mukami daban-daban, musamman ma dai a nan babban birnin Yamai, a birnin Maradi, a birnin Gaya, a birnin Konni, a birnin Tawa da dai sauransu. Ga irin tashi hazaƙa da aka sani da kuma irin ƙoƙarin da yake nunawa da jajircewa kan iya aiki, wato sabon deje na Duwan Kanal Muhammad Yakuba Sido ya yi ta samun takardun shaidar ban girma na jinjina da yabo da cancanta nuna hazaƙa akan aiki a gida da waje. To a nan ma dai kam mai girma shugaba Abdulrahman Tchiani ya naɗa ƙwararren ma'aikaci a saman wannan kujera ta babban darakta deje na hukumar Duwane. Kaga kenan abu ya zo daidai, wai mai ido guda ya leƙa shantu. Yo malam, kaga wannan sha'ani na garkama garkaman kwado ga tayan mota idan an yi mugun fakin wanda ake biyan kuɗin tara sai jika 75 a Yamai, ga yanan sana a hankali sai ta samun korafe-korafe yake ta yi a cikin babban birnin. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce a cewar jagoran gamayyar ƙungiyoyin matuƙa motoci Sanko Takasi, wato cewa ya ko kaɗan su kan ba za su amincewa ba su ba da haɗin kai da goyon baya ga wannan kamfani mai zaman kanshi wanda aka damƙa wa wannan aikin a nan babban birnin Yamai na kwaɓawa mutane kwaɗo ga tayan mota, tunda dai ya ce ba a yi shawara da su ba kamun a ɗauki wannan matakin a aiwatar da shi a cikin babban birnin na Yamai. Jarida ta ce kana shi kana gani fa gashi na ma wani abin ɗaukar hankalin a nan shine na ganin cewa wai shi ofishin magajin garin na Yamai shine za a dinga ba kashi 25 cikin 100, shi ko kamfanin mai zaman kanshi ya dinga kwasar kashi 75 cikin 100 na duk waɗansu kuɗaɗen da za a samu na cin tarar mutumin da ya mugun fakin kin a cikin babban birnin. Kace kashi 25 fa shine Meri ke ɗauka, shi kuma kamfanin mai zaman kanshi Entrance ya dinga ɗaukar kashi 75 cikin 100 idan an garkama ma mota sabo. Jaridar L'Actualité ta ce a yau wannan kawai dai a ce Madan Sabo ta dawo a Yamai. To ga dai ma inda aka yi ƙoƙari na haka a wannan mako, inda kamfanin suhuri Salim Transport ya kai wata gudunmawa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, wanda mutane da yawa a yanzu haka daga ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana ra'ayinsu dangane da mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika kuma suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan ƙungiya ta AES. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, mutane da yawa suna ta maganganu dangane da lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa za a samu ci gaban da aka samu a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba. Domin duk wanda zai fito ya bayyana ra'ayinsa yana cewa ba za a samu ci gaba ingantacce a ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, domin mutane da yawa suna ganin cewa mulkin soja ba zai gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar ba. Sai kuma ga shi a halin yanzu shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ba wa mutane mamaki ganin yadda yake tsaftace ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa akwai wasu ayyuka da yake yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda duk talakan ƙasar Jamhuriyar Nijar sai ya amfana da irin waɗannan ayyukan. Hakan ne sa a yanzu haka ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ma
Aiki a kodayaushe ba don komai ba illa ganin cewa ƙasar tasu ta ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara?
Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labarai da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da labaran. Haka zalika kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da wannan lamari, domin kuwa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan labarai da ya saurara a halin yanzu. Muna so ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka ji waɗannan labarai daga waɗannan ƙasashen. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.